A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa Gwamna Bala Muhammad ya cika burin Sarkin Ningi da gina manyan hanyoyi. Gwamnatin Zulum ta ba da horo kan sana'o'i tare da inganta rayuwar matasan kudancin Borno. Ofishin jakadancin Amurka ya yi ta'aziyya kan rasuwar Imam Abdullahi Abubakar, wanda ya ceci ɗimbin Kiristoci a Najeriya. Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku cikin shirin labaran dare. Yau Laraba, 21 ga watan Janairun shekara ta 2026. Kanun labaran aka saurara. Yanzu sai a biyo mu domin jin su dalla-dalla tare da ni, Khadija Suleiman Idris.
Bakandamiya News ta kware gun tallata sako. Kunnen al'umma ce idan al'umma da an aza sako.
Suna shirin labarai a kullum na safe daga ƙarfe 8. Shirye-shirye akan zamantakewa a shi ma ba sa ɗarɗas. Shiri ina lafiya da addini da rayuwa ko ji take. Akwai shiri na ya mace ce Bakandamiya bakunci.
Bakandamiya News ta kware gun tallata sako. Kunnen al'umma ce idan al'umma da an aza sako.
Shirin duniya rigar aro shi ma da akwai shi kuji ne.
A Bakandamiya News.
Shirin lafiya babbar ni'ima shi ma da akwai shi kuji ne.
A Bakandamiya News.
Shirin kowa da gwaninsa akwai shi don kawar da rudani.
A Bakandamiya News.
Ga shirin rayuwa a muhalli namu Bakandamiya taye.
Barkanmu da dawowa.
Sarkin Ningi Alhaji Muhammad Yunusa Ɗanyaya ya yi kira da murya cike da fata a madadin al'ummarsa kan buƙatar hanyoyi da ci gaba, amma bai samu damar ganin cikar wannan buri ba. Gwamna Bala Muhammad ya mayar da wannan kira zuwa gaskiya ta hanyar gina manyan hanyoyi masu layi biyu da sauran muhimman hanyoyin mota a Ningi, inda ya girmama burin marigayi sarkin tare da cika alƙawarin ci gaba. Tarihi zai tuna da wannan a matsayin shugabanci mai sauraro da aiki, wanda ya mutunta gadon jagora da ya yi hidima ga al'ummarsa har zuwa ƙarshe. Musa wani matashi ne wanda aka haife shi a garin Biu da ke jihar Borno, wanda ke da buri a rayuwa amma bai samu damar ci gaba da karatu ba bayan sakandare, amma ba saboda rashin kuɗi ba. Fatansa ya dawo ne bayan buɗe cibiyar koyon sana'o'in hannu ta jihar Borno da Farfesa Zulum ya kafa, inda ya samu gurbi kuma yake koyon aikin kafinta. Musa ba shi kaɗai ba ne, matasa da dama a kudancin Borno sun samu damar koyon sana'o'i masu amfani da dabaru na zamani ta wannan cibiya domin dogaro da kai. Daga aikin ƙarfe zuwa ICT, ɗinki da walda, gwamnatin Zulum na ci gaba da baiwa matasa kayan aikin da za su gina kyakkyawar makoma. Ofishin jakadancin Amurka a Najeriya ya miƙa ta'aziyya ga iyalai da 'yan uwa na Imam Abdullahi Abubakar, babban limamin ƙauyen Gar a ƙaramar hukumar Barkin Ladi, jihar Plateau, wanda ya rasu a ranar 15 ga watan Janairun shekara ta 2026 yana da shekaru 90. Sanarwar ta bayyana marigayin a matsayin jarumi wajen inganta juriya a addini da tattaunawar addinai, tare da gagarumin rawar da ya taka wajen haɗa al'ummomi. A shekarar 2019, Ma'aikatar Harkokin Wajen Amurka ta ba shi lambar yabo ta International Religious Freedom Award. Ofishin jakadancin ya ce gadon tausayi, karɓuwa da zaman lafiya da Imam Abdullahi Abubakar ya bari zai ci gaba da zaburar da al'umma. Jam'iyyar PDP ta ware tikitin takarar shugabancin ƙasa na zaɓen shekarar 2027 ga yankin kudancin Najeriya. Shugaban jam'iyyar na ƙasa, Dr. Tanimu Turaki, ya bayyana hakan bayan ganawa da tsohon mataimakin shugaban ƙasa, Namadi Sambo, a Abuja. Turaki ya ce tikitin a buɗe yake ga dukkan 'yan PDP daga kudancin ƙasar, yana mai tabbatar da tsarin zaɓe mai gaskiya, adalci da filin fafatawa daidai wa kowa. Ya ƙara da cewa har zuwa yanzu ba a san wanda zai zama ɗan takarar jam'iyyar ba. Ya kuma ce hukuncin kotu da ya yi watsi da ƙarar da ke ƙalubalantar taron jam'iyyar ya tabbatar da sahihancin shugabancin PDP, inda ya ƙara da cewa Namadi Sambo ya tabbatar da ci gaba da kasancewarsa da goyon bayan jam'iyyar. Masu kallon mu, duka-duka da wannan labarin muka kawo ƙarshen labaran namu na daren yau. Amma kafin nan, ga bitar muhimman kanunsu. Tun a farko kun ji cewa Gwamna Bala Muhammad ya cika burin Sarkin Ningi da gina manyan hanyoyi. Gwamnatin Zulum ta ba da horo kan sana'o'i tare da inganta rayuwar matasan kudancin Borno. Ofishin jakadancin Amurka ya yi ta'aziyya kan rasuwar Imam Abdullahi Abubakar, wanda ya ceci ɗimbin Kiristoci a Najeriya. A madadin wanda ya tace labaran, Abubakar Muhammadu, da sauran abokan aiki, ni Khadija Suleiman Idris wanda na gabatar nake cewa a huta lafiya.